Yayin da lokacin da 'yan Nijar da dama suke dakon ɗin su ga tattaunawar da ake yi tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar, wanda an ka tura babbar tawaga zuwa ƙasar Benin domin tattaunawa da hukumomin ƙasar Benin domin shawo kan matsalolin da sun shafi jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin ta hanyar diflomasiyya. Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Wannan bidiyo yana buƙatar ku mana sharing da liking. Fata alheri zuwa gare ku. Idan farko da kasance a zako ka ta farko wannan tasha ta mu Media TV, ka danna mana subscribe, kai liking, kai share. Mun gode yadda kuke mana a kowane lokaci. Labari sai ka tsaya ka saurare shi na har ƙarshe ka sanin muhimmancin labarin ko kuma menene labarin ya ƙunsa. Ba da ka fara sauraron labari ka kawo zagi ko ka comment ka lauta ba ka san inda labarin ya dausa ba. Don haka muna son duk wanda saurari wannan bidiyo saurare shi har ƙarshe domin ya san menene ake ɗauke da shi a cikin wannan labari. Ku gyara zama domin ji abin da muke ɗauke da shi.
Jamhuriyar Benin a game da kiran tsofaffin shugabannin Jamhuriyar Benin ɗin guda biyu. A kwanakin baya ne dai tsofaffin shugabannin ƙasar ta Benin, Yayi Boni da Nicéphore Soglo, suka gana da shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, a Yamai domin tattauna hanyoyin warware dambarwar da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan tawagar ta jamhuriyar Nijar da ke kan hanya zuwa ƙasar jamhuriyar Benin ta ƙunshi ministan ma'aikatar cikin gida na ƙasar da babban jami'in fadar shugaban ƙasa da manyan-manyan kwamandodi hukumomin tsaro daga hukumar tsaro ta jandarmeri da takardar sarki da kuma ta 'yan sanda da wakilin sashen kula da adana malaman karun hulɗa na gwamnati na ƙasa da ƙasa. Ana sa ran cewa tawagar ta jamhuriyar Nijar za ta tattaunawa ne da ɓangaren ƙasar ta jamhuriyar Benin game da magana buɗe iyakoki tsakanin ƙasashen biyu da magana bututun mai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke gaɓar ruwan tekun ƙasar ta Benin da dai sauransu. To ko menene fatan wasu daga cikin mazauna ƙasar ta Benin a wannan ziyara da jami'an ta Nijar suka kai a wannan ƙasa? Wannan malami na ɗaya daga cikin 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke zaune a garin Cotonou, babban birnin kasuwancin ƙasar ta jamhuriyar Benin, na cewa:
Allah ya sa wanga zuwan da aka yi shine zuwa na ƙarshe a ganewa juna. Mu da kullum fatan mu dai wanga abin da ya faru muna so a samu gyara fuskan shi da Benin inda Niger in population kowa wala yake sha. Kenan mu dai fatan da muka yi, Allah sa wanga zuwan da aka yi ya zamto zuwa ne wanga na ƙarshe wanda za a gane wa juna, kowa da kowa ji daɗi kwa. Insha Allah haka da muke wata kwa. Allah ya sa hakan ya faru kuma.
Wannan dambalwa dai tsakanin ƙasashen guda biyu akasari ta fi shafar mazauna a cikin garuruwan da ke kan iyakoki tsakanin ƙasashen. Alhaji Malam Mustapha, mazaunin garin Malanville da ke kan iyakar ƙasar ta Nijar da Benin, na cewa:
Ina mai jin daɗi kwarai-kwarai akan wannan magana da na jiya, tawaga daga Nijar za su zo Benin a tattauna dangance da harkar boda. Lalle wannan abu abun farin ciki ne kwarai-kwarai, musamman mu da ke bakin boda mu ke ganin abun da ke faruwa. Haka tunda Allah ya kawo lokacin nan, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa a ma juna, kuma Allah shi ba mu haɗin kai. Kada Allah shi kawo mana irin wannan kuma, saboda ba mu taɓa sanin wannan ba tsakanin Nijar da Benin. Ubangiji Allah ya sulhunta, Allah ya sa a ji ma juna kwarai-kwarai.
Benin da jamhuriyar Nijar sun fara shanya ruwa kan faifai a wannan karo tun bayan da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka hau kan karagar mulki bayan hambare tsohon shugaban ƙasar. Nijar da Benin sun sha samun saɓani sau tari da kuma ake samun warware shi a gaggauce. Ko a shekara ta 1967 an samu saɓani a tsakanin ƙasashen biyu, haka kuma a game da maganar mallakar wasu ƙauyuka a tsakanin ƙasashen biyu kamar ƙauyen Gungu da dai sauransu, abinda yasa har ƙasashen biyu suka shiga kotun ƙasa da ƙasa ta duniya da ke Lahai domin ware bakin zaren a shekara ta 2002. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 14. Kuna sauraron wannan shiri ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni na.